Assalamu alaikum Ummi Nuhu, wannan bidiyon naki ne. Ki sani kan cewa duk wanda kika ga ya ci nasara a rayuwa, to ya afka cikin jarabawa. Walau rayuwar duniya, walau rayuwar kiyama. Kuma ki sani cewa ba wai dan wani abu da ka yi a duniya ba wai Allah yake biyan ka da shi, ko ki ga mutum ya yi kuɗi ki ɗauka wani abin ya a'a. Matattu ma suna iya yin arziki, Allah ya ba su arzikinsa a duniya. Me aka ce? A duniya sijnul mu'mini wa jannatu kafirun. Kin gane me nake nufi? So duk wanda zai fito ya ce wai saboda abin da kika yi, kin yi kaza, kin yi kaza, kawai ki kalle shi da aini, kawai ki zuba mai ido. Ko haihuwa ce, ba wanda yake so ya haifi ɗaɗan iska, sai dai abin ya fi ƙarfin shi, ba kuma wai shi yake nuna kan cewa shi mutumin banza ne, la. Kawai haka Allah ya bashi. To abu ukun nan ko zuwa huɗu ba a gorin su. Yau sai ya kasance kina da aure, an jima sai Allah ya sa auren ya mutu. Shi kuma wanda ba shi da auren sai Allah ya bashi auren. Haka za ki yi wa mutum gori da 'ya'ya, sai Allah ya ɗauke 'ya'yan a rana ɗaya. Shi kuma wancan da ba shi da shi sai ya bashi. To me za ki ce? Ko kuma arziki, yau wanda yake tunanin yana da arziki, gobe sai Allah ya mai da shi almajiri. Kai da baka da arzikin sai ya ɗauko ka, sai ya ninka maka ninkin ba ninkin. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Kuma abin da na gane da shi a rayuwar nan, Allah yana jarabta waɗanda ya fi ƙauna yake so su matso kusa da shi. Ai shedan was once an angel. Shedan shine limamin mala'iku, amma menene? Allah ya koro shi nan gidan duniya, kuma ƙarshe wuta za shi. Rashin sani ne ko kuma rashin bauta ce ta sa? Saboda ya yi haka Allah ya so. Kuma yana da aikin ladan da zai sa ka butulcewa Allah, ya sa ka ji kana girman kai irin na shedan. Wallahi gwara zunubin da will make you humble, gwara zunubin da zai matso da kai kusa da mahaliccinka, kusa da ma'aikinka. Kuma kin ga magana da ake chitty talk, chitty talk, irin box talk ɗin nan, let them talk, let them talk, su ci gaba da kwashe miki zunubinki. Let them talk. We need the good deeds coming, we need the good deeds. Su gama kwashe maka duk wani abu da kai da bakinsu a gidan duniya, ka je lahira kamar jariri. To haka Allah, Allah ba ta yadda baya ikonsa. Babu wanda aikinsa zai kai shi aljanna, wallahi babu shi. So kin ga rayuwar nan, always be humble. Abinda zan ce shine Allahumma barik, peace out.
Wai an damu Saima Muhammad da ita da Rukayya Mai Dawayya. An dame su da surutu, wai sun faɗi ba daidai ba, wai sun yi ba daidai ba, sun yi waye, sun yi waye. Ita fa wannan fa gaskiyar ɗaya take. Su sun yi zamani da ita, kuma su suka san komai a wancan lokaci. Saboda haka dan Allah ku shiru da bakin ku, ku bar su, sun riga sun faɗa. Kuma jan hankali ne, musamman 'yan zamaninmu na yanzu, masu ji da kansu, masu ƙaramar ɗaukaka da suke da ita, dan ƙaramar ɗaukaka ce da ɗaukakar da da ta yanzu, ai kaga da bambanci. Da da ita ma ta faɗa cewa an kai fim ɗaya za ka sanu sosai, idan sai ka fim guda 100 ma ba a ganka ba. Ni kai na yi fina-finai ba wani ba ya taɓa gani ba, ba ma ganna ba ni. To saboda haka shawara ce, ku bar su, sun faɗa abin da suka faɗa, ba magana ku fito. Ta iya yiwuwa tun a can lokacin ma sun gaya mata gaskiyar bata ji ba. Saboda haka ku bar su, sun riga sun faɗa abin da suka faɗa. Kuma darasi ne, tunda Allah ya sa an ce mahaifiya tana nan a raye, to inda dama sai a je, in ma abin da suka faɗa gaskiya ne, to sai ta je ta nemi yafiya a abin da za a yi a rabu lafiya. Sai ba ƙarya suka faɗa ba. Duk wanda yake so ya ga mai kyau, to ya gama da iyayensa lafiya kuma ya musu biyayya. Wannan zancen haka yake, amma ban ga amfanin sun riga sun fito sun faɗi zance kuma ku zo ku ringa wai ba haka ba ne kaza, ai sai ma bata kyauta ba, ai Rukayya Dawayya ta faɗi ba daidai ba, kaza kaza. Aina duk abin da suka faɗa akwai shi a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka bi iyayenka, ka bi iyayenka, musamman uwa. To me abin ƙarya a ciki? Lalaba ma san shirmi da Allah. Gaskiyar nan da take ita, gaskiyar nan da ita ce. Mutane idan an zo an faɗi gaskiya ba sa son gaskiyar, musamman waɗanda ba sa son wai kamar su aure yanzu. An yi magana akan ai ba taba aure ba ko ba taba aure ba, suna magana ai aure na Allah ne, ai an san komai ma, ba ma aure ba, an san komai.
Da gaskiya komai na Allah ne, amma ka sa a ranka za ka yi, saboda idan mutum ya samu ɗaukaka za ka ga abubuwa komai ya rikito masa, farin ciki, jin daɗi, kuɗi, mutane, al'umma, komai zai samu. To ruwanka ne ka tsaya ka yi amfani da damanka. Mutanen da suke kewaye da kai su ya kamata ka fara ja a jiki, ka zaman lafiya da su, ka zama mutunci da su, iyayenka da koma waye. Mu ba muna cewa wani muna faɗa wata magana mara kyau ba ne akai. Misali yanzu, Dawayya ce magana da ita da Saima Muhammad. Wayannan mutanen biyu sun yi zamani da waccan baiwa Allah, sun yi zamani, eh, kowa ya san sun yi zamani. So da suka faɗi wani zance, ta yi tun a wancan lokacin sun gaya mata gaskiya ko sun faɗa mata gaskiya, ta yi bata ji ba ne ba. To dan yanzu ta fito, sun fito sun faɗi gaskiyar da suka faɗa mata a baya, wallahi ni ban ga laifi ba, kuma abin da suka faɗa gaskiya ne. An ce ka bi uwa, ka bi uwa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon ya nuna mana. To dan sun fito sun faɗi wannan maganar, me abin da ba daidai ba, me abin zagi a ciki, me abin wai ƙarya? Ni mutane kuna bani mamaki, wallahi kuna ban mamaki. Saboda haka ku jawa yan yanzu kunne, wannan ita ta nata ya riga ya wuce. Mutanen da suke yanzu, matan da suke yanzu, suke da ƴan ƙaramar ɗaukakar su, suke jawa kansu masifu iri-iri, abin da ma ita waccan ta gama lafiya, ita bata wani abu mara kyau ba, ba mace ta yi wani abu mara kyau ba, a'a, kawai bata yi maintaining ɗin ita ɗaukakar ba ne har ta samu abubuwan da ta dogara da su, aure, kuɗi, kadarori da sauransu. Allah zai ban maka ɗaya daga ciki. In bai ban maka auren ba, zai ban maka 'ya'ya. In bai ban maka auren ba ma gaba ɗaya, zai ban maka kuɗaɗenka ko kuma wani abu da zaka dogara da shi. Daga cikin su yanzu su waye ba su dogara da abin da suke da shi ba? Ai ga su nan suna da yawa, kun san su. Kawai yan yanzu ne kuke surutun banza wanda ba ku san ma ya rayuwar yan daɗin take ba. Yan yanzu ne ku ne ba ku san ma me ba. Su kuma wasu daga ciki ba sa son gaskiya. Ya kamata ku yarda da wannan gaskiyar da Saima Muhammad ta zo ta faɗa, da kuma ku yarda da gaskiyar da Adawiya ta zo ta faɗa.
Jama'a, yau labarin wata baiwa Allah na kawo muku wacce take cewa, "Sumshe, ni dai ba labarin kishiya zan baki ba, labarin uwar mijina zan baki." Na ce uwar miji kuma? Ta ce haƙƙun. Na ce to ba mu sha muna sauraron ki. Take cewa, "Sumshe, na aure ɗanta, sai aka mai transfer muka tafi wani garin muke zaune. To ni yar garin da yake da ni da shi dai duk garin mu ɗaya, ke gane, a cikin gidansu kuma an yi min jere, yanzu kuma muna zaune a wani garin daban." Ta ce to na tafi can, haihuwa ta ɗaya da shi, muna zaman lafiya da mijina, komai lafiya kalau. Sai kanin sai ya zo zai yi aure, sai na taho bikin kanin nasa. To tunda na gaya miki ina da ɗaki da jere na a cikin gidan, na sauka a cikin gidansa. In ga miki aka shagalin biki lafiya, aka gama lafiya. Sumshe, ango ya ɗauki matarsa, shi ma ba a garin za su zauna ba, suka yi tafiyar su. Ni kuma ina shirye-shiryen dawowa, sai yayata ta haihu. Ita kuma yayar tawa a ɗan gaba da garin mu take. Sai nake gaya wa mijina zan je in gano yarinya kafin in koma. Ya bani kwana 2, na zo ne wa uwan mijin musallama. Dama na haɗa kayana akan ina dawowa washe gari kawai wucewa zan. Shikenan na tafi gidan mu ma na yi musu sallama akan zan je waye waye. Ta ce bayan na tafi fa in gaya miki har na kwana kawai baban mu sai ya kira ni washe garin da na je. Ai duk inda nake kuma duk abin da nake yi in baro in dawo. Babu lafiya ya ce ni dai in dawo. Ai ko ina dawowa sun na ci karo da kayana tun a ƙofar gida. An gaya miki kayan ɗaki, akwatuna na, komai an ga dawo min da su. In gaya miki me zan yi ban da kuka in ji lafiya? Nake tambayar mamanmu me ya faru, sai mamanmu take gaya min ai jiya bayan na tafi kanin mijina ya zo ya kawo akwatina, wai gashi kuma kar in koma gidan mijin, wai har sai an neme ni. Shine babar tamu take tambayar lafiya, me ya faru? Wai sai take tambayar sa kuma babanku ya san wannan abun? Sai yake ce mata eh ya sani. Sai take cewa a matsayin sa na namiji ya san abin da yake faruwa, kuma ba zai zo abu ba a sai a tattauna magana ta gemu da gemu ba, sai ya aiko yara ya ban mace shi duk abin da mace take so shi yake so, irin wannan abin da yaro. In gaya miki Sumshi, yaro ya je ya kwashe ƙarya da gaskiya ya gaya wa mahaifiyarsa. Aiko ta ƙara hawa ta dinga bori, ta sa aka kwaso min duk kayan ɗaki na, kuma baban nasu ne ya dinga kawowa. An gaya miki a motarsa aka dinga kawo kaya ana sauke min. Ta ce to a faɗa ma mahaifiyata ta sani ba iya akwati take da damar ta sa a kawo ba, har da kayan ɗaki ga su nan, kuma kar ta koma su jirayi takardar saki na. Shine bayan na dawo babanmu sai ya kira mijin na yake ce mishi to shikenan, tunda an tattaro kayan yanzu yana sauraron takardar saki. Shi kuma bai san me yake faruwa ba, sai a lokacin da babanmu ya san ya kira sa sannan yake sanin abin da yake faruwa. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi. In gaya miki haka ya tattaro ya baro abin da yake yi Sumshi. In gaya miki dai Sumshi ya tattaro ya taho. In gaya miki baiwa Allah nan ta kafa ido da ƙasa, ta ce ita bata san zance ba, ta rantse da Allah sai ya sake ni. Shi kuma ya ce ba zai sake ni ba, yana son matarsa, matarsa ba abin da ta yi masa. In gaya miki ke baiwa Allah sai ta hau bori, ta hau aljannu. Ai duk abin da ita tana da aljannu, wai duk abin da surukanta da 'ya'yanta suke aikatawa a kanta.
Tana gani. Don haka wai da ni da mahaifiyata, in ga miki, muna bin bokaye, za mu mata asiri, za mu mata magani. Don haka wallahi tallahi ita ba za ta zauna da ni ba sai ya sake ni. Sun bawan Allah nan yana kuka, ina kuka, haka ya rubuta min saki guda. Bayan ya sake ni, in gaya miki, ta tsiro da zancen to sai ya yi aure. Shi kuma ya ce wallahi ba zai ƙara aure ba, in ma zai ƙara aure to akwai wata kiristan da suke mu'amala da ita, ita zai aura. Ki in gaya miki, hankalinta ya tashi akan wani dalili zai ɗauko kiristan ya kawo mata. Shi kuma ya ce in dai ba wannan kiristan ba to sai dai ya dawo da matarsa. In gaya miki, a haka aka dinga yi dai, yabi wancan yan uwa, yabi waye, yabi waye, haka aka samu dai da ƙyar da su ɗin goshi Samshi ya dawo da ni. Bayan ya dawo da ni na koma to rabon wasu 'ya'yan, in gaya miki, ina koma na sake wata haihuwa har da cikin na biyu, sai kuma al'amari ya zo ya canza gaba ɗaya. Mijin ya zo ya juya min baya, abubuwa yake yi. In gaya miki, tun ina haƙuri ina lallaɓarsa, ina tambayarsa ko meye dalilin wannan abubuwa, ya ki faɗa min. Ranar dai da zuciya ta ci ni kawai na ce to wallahi na gaji da auren, na gaji, ba zai yiwu ba. Can a gidanku ba samun kwanciyar hankali nake yi ba, yanzu nan ma ba zan samu kwanciyar hankali ba, kawai ka sauwaƙe min in huta. In gaya miki, da ya ga da gaske nake yi sai cewa to in dai so nake yi ya sake ni in kira gidansu in gaya mishi. Kawai na ɗauki wayarsa na kira mahaifiyarsa, nake cewa to ni wallahi na gaji da abin da ɗanki yake min, gashi gashi, don haka yanzu dai kawai a sauwaƙe min in huta. Ai kwa baiwa Allah nan tana tashi sai ta je gidanmu. In gaya miki, ta dinga zage-zage cewa ai na kira ta na zage ta, na yi waye, na yi waye, irin mu irin tsiya, tun da aka aure ni nake tsiyatar da mijina, na hana shi ya mata abin kirki, kaza kaza. Kuma wallahi Samshi, a lokacin duk da take wannan faɗan, wallahi ba wallahi Samshi lokacin ba shi da shi. Kin san ƙaramin ma'aikaci da baka kama ƙasa baka sanya wannan ba, ko kasuwanci kake yi Samshi, ai a hankali a hankali kake bunƙasa, balle aikin da dududu yaushe aka fara. Amma an gaya miki wai na mallake shi, wai bai mata kaza, bai mata kaza, bai mata kaza. Kuma wallahi a lokacin yana mata iya daidai gwargwadon su, abin da yake da shi in gaya miki zai mata, abin da ba shi da shi kuma in ta ce yayi sai ya ce babu. To a'a fa ni nake hana. In gaya miki Samshi, a wannan yanayin ne in gaya miki ko da na haihu na uku nan, Allah ya buɗa wa mijina ya samu faraga sosai wajen aikin su yake samu. In gaya miki Sumshi, shikenan in gaya miki da ya fara samu sai nake ce mishi to ka gani, tun da dai yanzu aikin gwamnati ba ɗorewa yake yi ba, ko ba kora dama akwai ritaya. Don haka tun da gidan gwamnati muke zaune yanzu dai abin da nake so da kai, don Allah don Annabi ka sai fili ka fara yi mana gini da ni da 'ya'yana. Yanzu ina da 'ya'ya uku da kai, kuma ni yanzu gaskiya kaga dai sai mutuwa dai za ta raba ai, kuma ko ba na gidan da ya kamata a ce kai wa 'ya'yanka tanadi, balle kuma ina tare da kai. Shikenan ga miki Samshi ya ko bi shawara ta sai ya fara siyan, sai ya siyi fili a inda muke nan kenan, sai ya fara yi mana gini. Ai ko in gaya miki dama fa ya ɗauki yayansa da ƙannensa duk ya gaya musu, amma baiwa Allah nan kawai sai ta kira ni a waya, sai take cewa ashe wani gini yake yi bai gaya mata ba. Sai ta ce bai gaya miki ba shin? I bai faɗa mata ba, tunda ai yanzu ya zaɓe ni a kanta, dan me zai gaya mata? In ma gini ya kaso ba zai yi hankuri har sai ya ritaya ba. Ta ce haba mama, yanzu ke kina fatan ɗanki a ce har ya yi ritaya bai aji ko gidan kansa ba? Shi kenan fa in gaya miki Samshi, ta ce wannan, ta ce wannan, har take cewa wai to ke da ya ce ya sake ki ma kwanaki misa baki tahe ba. Ta ce wallahi mama ni ɗanki bai ce ya sake ni ba, kuma lokacin da zuciyata ta riga ta kyankyashe, wallahi da ya sake ni, ta ce ba ku ƙara minti 30 gani na tare da ku, wannan wace irin jaraba ce? Shi kenan fa Samshi wai na zazzage ta. Shi kenan in gaya miki ta hau ta dinga bala'i, ta dinga bala'i. To dama wancan faɗan an mata kashedi da gidanmu. Ni ma kuma in gaya miki tun daga wannan lokacin na ce to ni ma yanzu na haƙura, duk wata biyayya da nake wa baiwa Allah nan na ja baya da ita. Ta ce sai da na yi wata 4 ban kira ta ba, kuma a ranar da abin ya faru da na kira yayan mijin nawa nake ce mishi ni dai ko dai ya san da labarin an sake ni zaman daduro nake. Ta ce nake gaya mishi ko dai zaman daduro muke yi ya ce ya sake ni ban sani ba, tun da ni dai bai faɗa min ya sake ni ba. Yayan sai ce gaskiya ba a wannan ba, inda ya sake ki ake ma za ki sani, kuma mu ma za mu sani, ba mu san an yi wannan ba. In gaya miki sai da yayansa ya baro inda yake ya zo ya samu ya ƙara daidaita mana ya mana sulhu. Daga baya sai na fahimci to yanzu tun da dai arziki ya riga ya buɗu, so ake yi yanzu a tada wata husumar da kuma in haƙura in bar gidan. Wallahi Samshi har yanzu zancen da nake miki a irin rayuwar da muke zaune kenan. Ta ce yanzu ni sai in wata 2 wata 3 ban kira ta ba, in na kira ta kuma in gaya miki sai dai kawai in ba wa yara mu dan gaggaisa haka a tsaitsaye shi kenan. In na je garin nan ma haka dai kada ran kada ham in gaya miki haka ake yin rayuwa. Wallahi Samshi yanzu haka zancen da nake miki ku da a ce zai bata dama, na rantse da Allah ko mata uku ne sai ta wanke su ta kawo masa. Sannan dan Allah a yi jan hankali a faɗakar da su.
'Ya'yan iyayen. Ta ce yanzu kamar ita wannan baiwa Allah tana da 'ya'yayanta, tana da maza, tana da mata. Da irin abin da take yi, wai 'ya'yanta ba za su zaunar da ita su lura da ita akan abubuwan da take yi ba daidai take yi ba. Shikenan kowa sai ya zuba mata ido kawai tun da bata da mafaɗi. Ai gani nake yi 'ya'yanka idan suka taso suka kawo girma, su ma mafaɗanka ne. Ko baka da iyaye, ɗanka zai iya saka a gaba ya nuna maka hanyar gaskiya, sai dai in ka fi ƙarfinsa. Ta ce amma fa su ma 'ya'yan ba za su zauna su nuna baba su ga abin da take yi mara kyau ba, sai dai duk abin da ta yi kawai daidai ne, da ya musu daɗi da bai musu daɗi ba. Kuma karki ce su ma wa'yancan yanzu ƙannansa da suke gidan mazajen su wai rabuwa ta yi da su, sai dai kawai nawa ya fi nasu, tunda ni ce matar babban ɗa, kuma ni ce yanzu arzikinsa ya fi na sauran. Na ce to Allah ya sauwaƙe. Kuma ta ce sun shi dan Allah ki bidiyon nan saboda mutuniyar ki ce tana sauraron, tana hawa TikTok sosai. Na ce na shiga uku, za a haɗa ni da fans ɗita jama'a. To Ubangiji Allah ya rufe asiri. Baba, dan girman Allah, kina jin mu, kina ganin mu, an ce kina sauraron mu, ki haƙuri dan girman Allah. Ƴaƴan matar ɗanki, ke ma ƴakki ce baba. Kuma za ki so a ce sai ya yi ritaya zai fara riƙe abin kansa? Shin baba, yau idan ya yi ritaya ba shi da komai, 'ya'yan wa za a bar wasu? Yayyinsa ko ƙanninsa ko ke? Babu wanda ya san gawa fari, amma yanzu da kake da dama, yanzu ne ya kamata a ce ka taimaka wa 'ya'yanka. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki yi haƙuri, ki bar komai ya wuce, ki bar 'ya'yanki da matansa su zauna lafiya. Ke ma fa lokacin ki babu wanda ya shige miki hanci da gudun duniya. Zaman ki kike a gidan mijinki lafiya, asali ma an ce sai abin da kike so mijinki yake yi. Shin su kina bakin ciki su so mazajen su so abin da suke so fi sabilillahi? Me yasa wai ba mu yi wa kanmu adalci? Baba, dan Allah ki yi haƙuri, Samsha tana baki haƙuri.
To alhamdulillah, akan maganan kama Sultan, insha Allahu muna kyautata zato, zato muke yi zuwa ranar Talata ko Laraba, insha Allahu, insha Allah, insha Allah, muna kyautata san zuwa wannan rana Sultan zai fito. Jama'a da suke ta tambaya ina ne hakikanin gaskiya inda Sultan yake, Sultan yana Keffi. Sultan yana prison na Keffi. Mun je wajen shi akalla su biyu, da ni da su G Fresh da sauran mutane na. Mun zauna, sun ba mu dama, mun yi maganganu sosai da shi. Mun tausaya wa Sultan saboda yanayin yadda ya ba mu labarin yadda aka ɗauko shi daga Kano, an sa mai ankwa hannu da kafa, an ɗaure mai ido da bakin abu, bayan an ɗaura idon kuma an sa ya sunkuyar da kanshi a ƙasa. So kamu ne wanda malam ko kidnapper aka wa kasan ba ƙaramin kidnapper ba ne. Kamu ne wanda irin wallahi na ji tausayin bawan Allah nan, don a lokacin da ya zauna yana ba mu labarin yadda aka kamo shi da kawo shi, kai za ka gane cewa ya ga masifar da bai taba ganin ta a rayuwa ba, musamman in ka duba da cewa Sultan ko station ba a taba kulle sa ba, amma karo na farko a mai irin wannan mummunan kamu, wanda tun a Kano DSS nan sun fahimci bawan Allah nan ba shi da laifi, saboda DSS ɗin Najeriya mun yadda masu ilimi ne, mun yadda hazikan ma'aikata ne, mun yadda da cewa kafin a ɗauke ka jami'in DSS sai an tantance ka, an san hankalinka da tunaninka da kwakwalwarka. Amma abin da muke da sani shine akwai interest ɗin wasu mutane, ko mu ce interest ɗin gwamnati akan kama wannan bawan Allah, saboda duk hanyoyin da za a bi a gane bai da laifi, tun ba a bar Kano da Sultan ba aka san Sultan ba shi da laifi. Jami'an tsaron DSS ba yadda za ya ce ba su san me AI ba, ba su san AI, ba su san real video ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai dai abin da muke tunani shine ko akwai wani laifin da ya ne wanda bai kai a kama shi ba, aka fake da wannan aka kama shi, ko kuma akwai wata kullalliyar da ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani. Muna kyauta zaton insha Allahu zuwa Talata, Laraba, Alhamis Sultan zai iya fita. Ina jinjina mu waɗansu mutane da na ga sun jajirce, musamman Arewa TikTokers. Mun gode, mun gode yadda na ga an dage ana ta magana Sultan, kowa na faɗan abin arziki kan shi. Irin wannan abun shi muke so, ko da mun mutu ko mun shiga wani hali, a ba da shaida mai kyau na abin da muka yi mai kyau. Muna godiya ga Barista Hamza Dantani, ya yi ƙoƙari 100%. Muna godiya ga Sharfaddin Bature, shugaban jam'iyyar matasa. Sharfaddin ya mana ƙoƙari kuma yana kan yi. Akwai Fahad Mai Tata, akwai Investo, akwai sun Marafa da yake Kaduna. Mutanen nan koyaushe sai sun kiran, tunda sun san ni ina Abuja, ina kusa da inda Sultan yake. A'a, ya Sultan ya a miƙa musu saƙon su na cewa suna jajanta mai something like ga mutanen Arewa ana ta bidiyo. Jama'a, mun gode, mun gode. Dole zan gyara.